Allah ta'ala ya ce uhilla lakum at-tayyibatu yuhillu alaykum at-tayyib wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya halatta muku duk abin da ba cutarwa a cikin sa, kuma ya haramta muku duk abin da zai cutar da ku. Saboda haka kwaɗo shi bai zo a ci ko ka a ci ba, amma wani mutum ya ce wa yana zai dinga kashe kwaɗi, sai Annabi sai ya ce kaka kashe su. Haka kawai kawai ka kashe abu ba wani cutar da kai ba, ba komai maka ba. Aka ce sai wasu dabbobi guda biyar da su ma akwai babinsu daban, da su ma cutarwa ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su bera da sauran abubuwa masu cutarwa, masu cizo ko masu yada cuta, irin su sauro da tsaka da makamantansu. Amma kwado ni ban ga hadisin da ya ce a ci ba, ban ga wanda ya ce ka a ci ba. Amma dai wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ka zuwa cikin Bulugul Maram cewa yana kashe kwaɗi, Annabi zai ce kaka kashe su. Wani yana kashe muzuru, ya ce kaka kashe su. Ba da yawa irin su benu, irin su huda huda, duk wani abu da baya cutarwa watakila kuma an hana kashe su. Iya abin da na sani kenan, likita.
Insha Allah.
Kai kuma sai ka bani, yana hana ulcer ko ba hana?
To ai na ɗauki mafaka da wannan ɗayan fatawan, shi kuma ban sani ko sai na yi bincike. Kwaɗo da ulcer.